Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar zan ba shi ₦10,000 kyauta.
Muna jin ka.
A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi.
Ai babu kamar ka kasa ka siyar.
No.
Aure, soyayya, A biya mun maka.
A'a. A'a.
Rashin sanin ranar mutuwa.
No.
Zaman lafiya.
Yawwa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya.
Kwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen Birnin Gwari mu muka shaida haka.
Kwarai kuwa, domin shekaru 3 da suka wuce ba mu yi sama da a wajen nan ba. Babu batun sai da sayarwa.
Babu batun ziyara ko sada zumunci.
Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba. A kowane lokaci ana iya sace ka ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka.
Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne.
A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja.
An ƙaƙaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗarɗar.
Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare.
Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani.
Kwarai kuwa, saboda gonaki sun zama saura, babu dama a fita a noma su.
Kiwo baya yiwuwa yanzu, ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanun ko kuma makiyaya.
Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane.
Amma daga hawan gwamna Uba Sani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya.
Aka shigo da kowa wanda ya kamata, aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi.
Aka samu sulhu tsakaninmu, aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar junanmu.
Yanzu a Birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko'ina, ko da rana ko da dare. A ko'ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna.
Babu wanda suka fi mu cin moriyar gwamnatin Uba Sani.
Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da muka lissafa to da ba za su samu ba.
Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Uba Sani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci.
Aminci ya maye gurbin fargaba. Noma ya kori yunwa.
A ba wala. A wannan tambayar da kai, ni na fi kowa canka. Ya za a yi 10,000 ni ma za a bani ɗan nawa kasan ne a ciki ko kuwa?
Abokina, kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar ₦10,000. Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi.
Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka.
To ka ji ƙarin bayani, Malam Umaru.
A to, in dai haka ne, ni ma fa ba za a bar ni a baya ba.
Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je, dole sai da muka je muka sai gida a Sleepco Smart Homes.
Amma ai ka wuce wajen Alaji. Smart home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe ƙofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake.
Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila.
Sannan za ka iya zuge labule, sannan ka rage shi, ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba ɗaya.
Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka yi baƙo ya kawo maka ruwan sha?
Nan kuma sai dai ka sayi robot, mutumina.
Ko kuma ka ƙara aure ba?
Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi, mara mutunci.
Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Sleepco Smart Homes ɗin kana ganin za su mai da min shi smart ɗin kuwa?
Kwantar da hankalinka, mutumina, ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Za ka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square.
Suna da filaye a Katampe Extension Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katampe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Idu.
Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi, ni ma a nan na sai guda.
Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so.
Da kayi tunanin mallakar gida, ga Sleepco Smart Home, kan ba su wuka da nama ka sha mamaki. Sleepco Smart Homes, inda nagarta ta haɗu da zamani. Suna nan a su 401 Mai Tamama, namba 41 Osun Christian Mai Tama, Abuja. Ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Sleepco Smart Homes.
Ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar bakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Bello, raka Fa'iza cikin gida.
Fa'iza, tashi mu je ciki, baki ga an yi baki ba ne?
Ban ga kowa ba saboda idona bai ga kowa ba. Ba na ganewa. Sannunku. Ina wuni, ina kwanan ku. In Allah mai martaba ka yi haƙuri.
Fa'iza, wai ba magana ake miki ba ne?
Tashi mu je.
Kai kuma fa, me ya haɗa ka da ita? Me yasa ka biyo ta? Ya kuka yi da shi? Me ya ce? Ya yi magana kaina ne?
Yarima, ku kuka tsara wannan abin ko?
Ranka ya daɗe, ba mu yi hakan da wata manufa mara kyau ba. Wallahi har cikin zuciyoyinmu mun yi haka ne domin niyyar taimakon al'ummar Yamama.
Kuma ranka ya daɗe, duk cikin mutanen nan da ka gani babu sojan haya ko mutum ɗaya. Don ko kuɗi ma da muka ba su ba su karɓa ba. Mutanen Yamama ne kawai da suka gaji da mulkin Sarki Abdulaziz da kuma ɗansa Sultan.
Abin da za a yi, Ma'azam, ka tura mu wayannan bidiyo sun gaba ɗaya, har ma da wanda Fa'iza ta yi. Bello, ya kamata ka je ka samu baƙinka, watakila suna can suna jiranka.
To ranka ya daɗe.
Ai har abada ta tafi kenan Halima. Ta ci amarci cikin wuya na sati 3 ta ƙara gaba. Tsinanniya, wallahi ko tausayinta ba na yi. To ba dole ba Halima? Ke kin san ba na yi wa kowa mugunta, amma fa wallahi duk wanda ya zalunce ni idan na samu damar rama, ke kin san ba zan ƙyale shi ba.
Bintu kenan, ai yanzu ke miƙe ƙafa ya kamata ki yi, ki ci duniyar ki da tsinke. Ke ni ya kamata ki sama min wani anan ma saboda in zo. Ai ke kaɗai ai sai daɗin ya miki yawa.
Ko? Halima? Haka kika zaɓa?
Wallahi Abba.
Tsaya, ai na ji da kunne na. Duniya ko Halima?
Wallahi Allah Abba. Ka dai sani ba na ɗaya daga cikin masu san abin duniya ko?
Haka ne. Ina jin ki. Na saurari abin da kika faɗa. Za ki zo ki same ta ku ci duniya ku da tsinke. Halima, sai da na gaya miki idan za ki gaya wa Bintu wani abu, to ki gaya mata abu na alkhairi. A amma baki zaɓi haka ba. Har tunani ki yanzu ku haɗu kun zama ke da ita sai ku je can ku yi ta shagalinku. Yayi kyau. In dai wannan gidan ne, to ina tabbatar miki da cewa ki ci gaba da yi wa Bintu addu'a.
Ita ce fa ta bugo min waya baba yanzu. Tana gaya min Fa'iza uwar gidanta ta tafi, auren ya mutu.
Haba dai.
Wallahi.
Tun daga yanzu? To alhamdulillahi. Ni dama ba son zaman su nake tare da ita da Bintu ba. Alhamdulillahi.
Habiba, baki ji komai ba da aka ce auren abokiyar zamanta ya mutu tun daga yanzu?
Karima kenan. To me zan ji? Tun da ita dai Bintu tana zaune a gidanta, ai sai dai in taya ta da fatan alkhairi. Shine kawai.
To, amma a ce aure daga yin aure sati 3 wai har aure ya mutu. Allah ya ba wa Binta zaman lafiya a gidanta.
Amin ya Allah. Karima, baki ji addu'ar da malam yake yi ba ne?
To, amin. Amin.
Baka faɗa min da zan kai ka ba.
Kai dai mu je, mu fita can bayan gari, zan tari mota a can.
An kai ka tasha mana, an fi samun mota a tasha ba.
Kar ka kai ni tasha, kar ka kai ni tasha malam. Kawai ka kai ni inda na ce maka.
Ok, to shikenan. Wannan wani ɗan iska ne? Ɗan sanda, ya lillahi, ɗan sanda.
Kana ƙara step ɗaya zan harbe ka.
Lillahi.
Juyo da shi. Cire masa mask ɗin.
Oga, wallahi kaddara ce. Mutumin nan fa sarki ya so kashewa. Shi yasa naga idan na yi masa hakan ma ba laifi ba ne.
Oga, zan iya tafiya?
Ai kai ma dole mu tafi tare da kai station.
Oga, wallahi ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba oga, wallahi.
Kai, keep quiet. Mu je.
Ɗauka na yi oga.
Mu je.
A yanzu dai an ji korafin ku kuma gwamnati za ta saurare ku. An ɗauka a gidajen rediyo da talabijin kuma social media ta ɗauka. Don haka kowa ya koma gida a jira hukuncin gwamnati kawai. Amma muddin kuka ci gaba da tsayuwa a nan, kun nuna rikici kuke so ku tayar a nan. Don haka dole mu ɗauki matakin dakatar da ku a kowane lokaci.
Ranka daɗe. Mu sanarwa muke so mu ji an tuɓe shi, amma in ba haka ba sai dai mu kwana nan gurin. Sai duk abin da zai faru ya faru. Mu adalci muke so. Yallaɓai, mu ba za mu bar nan gurin ba, sanarwa kawai muke buƙata mu ji an sauke shi. Idan ba haka ba sai dai mu kwana a nan gurin.
Kai ne shugabansu?
Eh, ni ne.
Kace zanga-zangar lumana kuke yi ko?
Eh, ƙwarai, ga zahiri ba makami ba komai yallaɓai.
Ka rubuta a ofishin 'yan sanda ka nemi izini? Ko kuma ka faɗa musu abin da za ku yi?
Ranka daɗe, zanga-zangar lumanan ma ita ma sai an je an sanar da hukuma neman haƙƙi ɗin?
Ba ku yi ba dai kenan a taƙaice.
Eh, gaskiya ban yi ba. Ai mu ji muke zanga-zangar neman haƙƙi ba sai an je an gaya hukuma ba, tunda lumana aka kira ta je. Ina lumana ina zuwa gurin hukuma kuma.
To ka saba doka kuma ka aikata babban laifi. Kowane irin zanga-zanga he hukuma ta sani ake yi. Amma dai a yanzu ka ja jama'ar ka ku bar wajen nan. Daga baya za mu neme ka a duk inda kake kai bayani.
To shikenan yallaɓai. Ya jama'a, kuna ji? Za mu koma can inda muka faro harkar nan. Ba tsoro ba gudu ba ja da baya, har sai an kautar mana da su. Yallaɓai, mun gode da bayani. Mu adalci muke so. Yallaɓai, za mu tafi. Idan ma hukunci ya kama a yi, in dai za a wannan shugabannin azzalumai ni a yi mun, amma ka a hukunta kowa a cikin nan gurin. In zan rasa raina kan wannan abin, a shirye nake. Kuma tafi, mu adalci muke so. Mu adalci muke so. Mu adalci muke so.
Me da ke gidan nan? Me da ke?
Ranka ya daɗe. Ina kake so in je?
Ai kin san dokar, kuma kin san hukuncin dokar. Ai na faɗa miki, daga lokacin da kika sa ƙafa kika tafi Yamama, to hukuncin saki ya tabbata a kanki.
Me kake nufi kenan?
Na nufin na sake ki, ki tattare naki naki, ki bar min gidana.
Wato, dan na je Yamama, na je na ƙwato 'yata daga hannun azzalumai.
A'a, saboda kin saɓa dokata kuma kin ƙi jin maganata. Faiza.
Ranka ya daɗe.
Ki shirya zuwa da yamma.
Za a zo a mai da ki Yamama.
Don Allah don Annabi ranka ya daɗe kai haƙuri. Wallahi ba zan iya komawa ba. Na tuba, ka yafe min don Allah.
Don me ba za ki koma ɗakin mijinki ba?
Ba za ta iya komawa ba.
Saboda me?
Saboda an sake ta.
Ya sake ta? Ke kin tabbata ya sake ki?
Wallahi ya sake ni. Ya ce ma mu tsaya mu karɓi takarda, ba mu tsaya ba muka taho.
Amma ya furta da bakin shi ya sake ki?
Wallahi ya furta. Ya sake ni. Don Allah don Annabi ka kuma da ni.
Shikenan. Tunda ya sake ki. Amma da bai sake ki ba, zuwa akai aka ɗauko ki ba da izininsa ba. Wallahi kin ji na rantse sai na sa an mai da ki ɗakin ki Yamama. Saboda mu ba ma cikin masu raba aure.
Ni wallahi babu inda zani, sai dai a cire ni a gidan nan da ƙarfin tsiya.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne.
Namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
A ranka ya daɗe, yanzu babu kowa ƙofar gidan, kowa sun watse a wajen.
Ai sun watse kenan kuma har abada ba sa sake dawowa.
Ranka ya daɗe, a gafarce ni. Akwai matsaloli fa da suke ta shirin afkuwa. Kaga kamar bidiyon nan zai ba mu matsala, ranka ya daɗe, saboda mutane thousand of viewers sun gani kuma ana ta cece kuce a kai. Sannan kuma ga ɗan masani yana hannun 'yan sanda har yanzu.
Kar ka damu Baita, wannan ba zai zama matsala ba. Ai Fa'iza ba ta da wani hujja a hannunta. Sannan shi kuma ina da yaƙinin ɗan masana idan za a kashe shi ba zai taɓa tona asirin abubuwan da muka tattauna da shi ba. Eh, shi tafi da zai iya faɗin komai, amma shi kanshi ba shi da fact. Sannan su ma 'yan zanga-zangar ba cewa dai suke kawai ba sa son mai martaba ba?
Ranka ya daɗe, har da kai ma fa suna cewa ba sa son ka.
Rabu da su. Wasu kuma daban za su zo za su ce lallai lallai mu suke so, sannan sai sun ninka waɗancan da suka karɓo kwangila a gusa. Kuɗi ne za mu fitar mu raba ma mutane, mu kira 'yan jaridu da 'yan social media su yaɗa abin. Duniya za ta yarda cewa masu son Sarki Abdulaziz sun fi masu adawa da shi yawa. Ba wani abu ba ne wannan. A Baita.
Ranka ya daɗe.
Zan shiga gida. Fa'iza, ina so a tabbatar cewa ba ta da jini na a jikinta. Ya hakan zai yiwu?
To ranka ya daɗe, abin da yi sai mun yi bincike a kai.
Babu damuwa, a yi ƙoƙari a binciken. Bari in shiga in ɗan samu in huta.
Masha Allah.
Huta lafiya ranka ya daɗe.
A fito lafiya. Ni fa ba zan ɓoye maka ba, jikina yana bani maganar gaskiya. Mulkin Sarki Abdulaziz yana ƙoƙarin zuwa ƙarshe.
Wallahi Baita, ni ma abun yana ban tsoro fa.
To amma baka san wani abu ba, ka san shi bai san ɗan masani kamar yadda na san shi ba fa. Ni na san ɗan masani fa. Ɗan masani in ya ji matsa ya ji bugu, tsaf zai iya haifar da abin da ba shi ba ne.
Ai ba zai gane ba ne. Ka san mulki ya shiga jikinsa sosai, kuma yana ji da kansa, gani ke kamar babu wanda zai iya kawar da shi ne. A sannan kuma ka san duk mutum ya samu wuri da yawa zai dinga yin abubuwan da ya ga dama ne, yana ji kamar ba wanda zai iya kawar da shi. Kar ka manta haka shi Fir'auna fa yayi. Mulki ta ruɗe shi yake jin kansa kamar shi ma Allah ne.
Sarkin fada? Sarkin fada Fir'auna kuma? To Yarima Sultan ɗin ne Fir'auna?
A'a Baita, wai ina misali ne. Don Allah kar ka sa tsire
To ka iya ka iya bakinka. Wannan misalin kar ka sake ya ji ka. Kar ka bari ya ji ka. Ka iya bakinka.
Sannu da dawowa ranka ya daɗe.
Akwai abin da nake so ki sani kafin ki so maganin canji ki rasa menene dalili.
Menene shi, ranka ya daɗe?
Akwai maganganu daban-daban da suke zuwa gurin mai martaba da ummata a kanki. ‘Yan uwa da abokai da dangi suna ta raɗe-raɗin cewa kina da farar ƙafa, wasu kuma sun ce ke annoba ce. Duk gidan da kika shiga sai an samu matsala tsakanin 'ya'yan gidan, ko kuma 'ya'yan gidan su bijirewa iyayensu a yi baran-baran.
Ni ɗin?
Kwarai da gaske, kuma ga dukkanin alamu mai martaba da umma sun amince da wannan maganar. Amma ni ina son ki kuma ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba.
Wallahi duk abin da ya faru da ni kaddara ce.
Eh Bintu, ko da kaddara ko ba kaddara, ni ban yarda cewa ke mai farar kafa ba ce. Duk da dai cewa kin aikata kuskure a baya.
Kuskuren me kuma na aikata?
Kin auri ƙani. Daga baya kuma kika shigar da kisisi na da kisa irin taku ta mata. Ƙanin ya sake ki kika auri yayan. Musa da muka yi a nan? Ba ni da wani ƙani, domin da ina da ƙani wata ƙaddara ta sa ya sake ki shi ya aure ki. Na rantse da girman Allah dukkan ku da sai na kashe ku. Shi yasa har yanzu nake jin haushin Mu'azzam da bai ɗauki bindiga ya tarwatsa miki kai ba.
Wallahi duk abin da ya faru da ni ba yin kaina ba ne.
Eh, Bintu, ai kuma da ya kashe ki, kin ga ai da ba mu haɗu da ke ba. Yanzu da ban aure ki ba kenan. Kin ga ina magana kamar kwarkwar kwarkwar ko mahaukaci mahaukaci. To a haka nake. Duk maganar da ta zo bakina, duk abin da yake cikin zuciyata zan gaya maka, ko ɗan uban waye kai, ko ya maka daɗi ko kada ya maka daɗi, saboda ba uban da nake tsoro ba wanda nake shakka. Bintu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Alhamdulillah. Dama so nake na same ki ke kaɗai. In miki tambaya.
Mama, laifi ne?
Ko ɗaya ba laifi kika yi ba. So nake kawai ki faɗa min gaskiya. Me yasa kike jin kunyata?
Babu komai, kawai haka nake.
Iyayenki da ɗan uwanki duk sun faɗa min cewa ba haka kike ba. Kuma ai ina jin muryarki da dariyarki idan kina ɗaki tare da mahaifiyarki. Ni me yasa ba kya yin haka da ni?
Kawai dai saboda ni baƙuwa ce shi yasa.
Nabila, ki fito fili ki faɗa min gaskiya. Shin akwai wani abu tsakaninki da Bello ne?
Mama, wani irin abu kenan?
Ina nufin soyayya.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Babu kenan?
A'a.
Oh, kina nufin akwai?
Me ɗin?
Shikenan Nabila, na fahimci komai.
Allah ya miki albarka.
Amin, mama.
Wai me kake nufi ne? Kar ka faɗa min maganar banza mana. Kuma shi ne ya ce Sultan ne yake sa su?
Ranka ya daɗe, an samu matsala ko?
Ba kaɗan ba.
To wai me yake faruwa ne?
Sai da na ce wa Sultan kai yayi wannan aika-aika. Tunda Sarki Idris ya mutu a kan sanadin rigiman Gusa da Yamama, bai kamata Yamama su sake jefa shi. Ki san komai ba.
To amma ai ya kamata na sani, ranka ya daɗe.
Bai kamata ma. Na faɗa miki abin da yake faruwa bai da amfani yanzu. Kwata-kwata ba shi da amfani a sanar da ke. Kuskure ne dai an riga an yi. Wallahi, wallahi watakila komai zai iya faruwa da mu. Saboda na san gwamna ya samu labarin duk halin da ake ciki. Sai da na ce kar ka yi, kar ka yi, amma ka dage akan sai ka yi. Shi kullum baƙin cikinsa na ƙwace iyakan Beko da aka yi da koranmu da aka yi daga Yamama. Wallahi idan ba mu yi a hankali ba.
Ranka ya daɗe, wallahi tun da yarinyar nan ta shigo Yamama, wallahi ba mu ga komai ba. Zaman lafiyar mu kawai a mayar da ita gidansu.
A mayar da ita kuma? Ai sai dai a kora ta dai. Na.
Wa alaikum salam. A sannu Hajiya.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana 2 kaɗan haka dai.
Babu matsala Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi, Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Colfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Colfix da ingancinsa.
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kobo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kobo Masalina, tabbataccen inganci.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko ba na siyan abaya sai ta musamman. Don haka ba na siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba.
Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ka ga bidiyon yarinyar nan?
Your Excellency, na gani. An turo min tun bata jima da yi ba. Hatta batun wannan zanga-zanga ina da labari a kai.
To akwai abin da ma baka sani ba.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Ɗazu kwamishinan 'yan sanda ya bar nan. Ya kawo min rahoto na binciken yunƙurin kisan Sarki Suleiman da aka yi a lokacin da muke taro a gidan gwamnati da sarakuna na ƙarshen wata.
To, ina jin ka.
Tafidan Sarki Suleiman da wani yaro daga cikin yaran Sultan ɗan Sarki Abdulaziz su aka kama suna ganawa sirru a nan gusa. A taƙaice dai Sultan yana da hannu a cikin yunƙurin kisan da shi Tafida.
Ikon Allah. Yanzu har abin ya kai haka. A kashe abokina Sarki Idris, sannan kuma yanzu a nemi rayuwar ɗan uwansa?
Abin ya yi muni da yawa. Sai da na yi da na sanin dawo da Sarki Abdulaziz kan mulki. Sai yanzu na gane ka yi daidai ashe da ka tuɓe shi.
Your Excellency, har yanzu lokaci bai ƙure ba, da sauran lokaci. Kai gaggawan ɗaukan mataki tun kafin lokaci ya ƙure.
Tuni na kira 'yan majalisu da jami'an tsaro taron gaggawa, za mu zauna da su a yau da yamma ko da daddare.
Masha Allah. Amma Sarki Suleiman ya sani?
Ƙwarai da gaske. Ya sani, 'yan sanda sun gaya masa komai.
Allah kyauta.
Amin.
Insha Allah ƙarshen mulkin Abdulaziz ya zo. Kuma da yardar Allah, Sultan ba zai ƙara samun damar zalunci da wulaƙanta al'umma ba.
Gaskiya fa kun yi ƙoƙari sosai. Wannan fa ba ƙaramin jihadi ba ne.
Gaskiya ne. Mu'azzam, tunanin me kake haka?
Bari in je, ina zuwa, bari in je in dawo.
Ina za ka je kuma? Ina za ka je haka?
Ai ba daɗewa zan yi ba, ba gari zan bari ba. Abu zan ɗan yi in dawo.
Ok, ba ka son in sani kenan.
Ba haka ba ne yaya. Idan na dawo zan faɗa maka.
Kenan, a dawo lafiya. Haris, ya kamata mu je mu gaida mama ko?
Ah, to mu je mana. Ai duk inda ka je nan zan je. Ina na sani a garin nan.
Ai ina ganin kai ma bai kamata a ce za ka koma ba. Ya kamata mu baka mata mai maka sarauta a nan kusa.
Kaga ba za ka sake komawa Bangi ba kenan ko?
To dama ina zan koma? Ai ni kaina ni ma ba zan koma ba.
Kaga tashi mu je dai kawai.
Ok, sai kun ƙaraso. Good job, Adam. Dukkanin abokanan aikinka sun zo hannunmu.
Ranka ya daɗe. Na gani kaɗai aka fito da ni. Ai ba ni kaɗai ne laifin ba. Wallahi har da ɗan masani. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, dama an gaya min ɗaya bayan ɗaya kuke harbe mutane. Ranka ya daɗe, in harbe ni za a yi, dan Allah ka gaya min in fara kalmar shahada.
Ba harbe ka zami ba, fada za mu kai ka gaban sarki.
Fada? Ranka ya daɗe, dan Allah kar a kai ni gaban Sarki Suleimanu. Na san ba zai taɓa min afuwa ba, ni ba na so na gan shi. Ba na so in gan shi, ranka ya daɗe, ba abin da bai mun a rayuwa ba, amma na yi masa butulci.
Tafi da sarki ne buƙaci ganinka, shi ya roƙi wannan alfarma a wajenmu, kuma dole mu masa da mu faranta masa rai.
Wayo Allah, na shiga uku, ranka ya daɗe, ku yi min nan. Yanzu ni za a kai fadar Musa. To, dan Allah a cire min handcuff ɗin nan. Ina da makiya a fada, ina da abokan gaba. Irin suke jira na ce allura su mai da ita garma. Ranka ya daɗe, ka taimaki rayuwata a gaban dogarai da hakimai, ai baje koli na a fada a matsayin wanda ya yi yunƙurin kashe sarki. Fada ba za ta yafe min ba. Tarihi na ya lalace. Wallahi ranka ya daɗe, ba kashe shi muka yi yawa. Bacci muka so sa shi na ɗan wani lokaci ma'aikata san zuciyarmu. Yana ji yana kallo, ba zai iya komai ba. Sai abin da ya zo da tsautsayi. Ba mu ɗauka ba gubar za ta kai shi haka ba.
Tafi da.
Na.
Tun da ya farka, mu je ka gan shi. Fito da shi.
Madan, madan, ke kike bani abinci, ga mun gaskiya ko kai yanzu za su yi kama kalmar shahada.
Ki faɗa min gaskiya. Kin san duk abin da uban ke yake yi bakin kuɗa.
Wallahi ban san komai ba.
Ƙarya kike yi, munafuka. Ashe da ke ake haɗa baki ake tsara yadda za a kashe mai martaba saboda kawai ki aure ni?
Ni? A haɗa baki a kashe mai martaba? Wallahi ban sani ba.
Wallahi 'yata bata san komai ba. Ni ma kaina ban san komai ba. Ni dai kawai na san cewa Tafi da yana munanan ayyuka. Amma ban san cewa abinsa har ya kai haka ba.
Ƙarya kike da Allah munafuka, rufe mun baki. Duk ɗinku ban yarda da ku ba. Wataƙila ma har da mahaifiyata kuke shirin kashewa.
Allahu akbar. Haba kai kuwa. Mu fa musulmai ne, kuma mun san darajar ran ɗan adam. Ta ya za a yi mu kashe su?
Wallahi ban yarda da ke ba. Kuma zan je in yi bincike, zan tsaurara bincike sosai akan Tafida. Idan har na tabbatar da sa bakinki, duk irin hukuncin da za a yi wa Tafida, wallahi shi irinsa za a yi miki kwatankwacinsa. Kin ji na gaya miki.
Ranka ya daɗe. Wallahi ni dai har ga Allah ban san komai ba. Kuma ni dai har yanzu a zuciyata ina
Tana me?
Ina son ka.
Tana so na? Ke yanzu har kina da bakin magana? To bari ki ji in gaya miki, idan ke kaɗai kika rage mace a duniya, babu abin da zan yi da ɗiyar Tafida. Idan har na ci gaba da tsayuwa a nan, zan iya zuwa na aikata abin da zan zo ina da na sani.
Badariya. Badariya, mu tattara ya namu ya namu mu bar garin kusa.
Umma, yanzu dan Allah kin san baba yana so ya kashe mai martaba. Shine kuma kike goya masa baya.
Badariya, bai faɗa min ba sai da ya riga ya aikata. Kuma duk abin da babanki yake yi, wallahi ba na goya masa baya.
Amma Umma, kika yi shiru baki tona masa asiri ba.
Idan har na tona mishi asiri, Badariya, kanmu na tona wa asiri. Amma yanzu tun da asirin ya tono, Badariya, ki tashi kawai mu tattare na me na mu bar garin nan. Zaman kusa ya fi ƙarfinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da na gaya mishi, sai da na gaya mishi.
Bello,
Faɗa min gaskiya, menene tsakaninka da ita? Kana son ta?
Ina son ta, mama.
Me yasa baka faɗa min ba?
Ban faɗa miki ba ne saboda ina tsoron kar ki ƙi amincewa.
Saboda me yasa zan ƙi amincewa?
Saboda ta yiwu ba irin wacce kuke so ba ne.
Ai zaɓinka shi ne zaɓinmu. Abin da muke kula da shi shine musulunci da kuma ɗabi'u da yanayin addininta da kamun kanta. Don ko ita waccan ma abin da ya shigo da ita cikin gidan nan kenan. Daga baya kuma ta birkice gaba ɗaya, ta canza, ta zama wani abu daban.
Mama, ina son Nabila. Nabila yarinya ce mai hankali da natsuwa. Wannan shine dalilin da yasa na ce su zo nan ƙasar domin ki ganta da kanki ki tabbatar da abin da nake faɗa.
Gaskiya ne. Kuma gashi yarinyar ta shiga raina. Na amince, babu matsala. Insha Allah. Tunda kai ba ka son auren 'ya'yan sarakuna. Ai idan ka kawo ta gari, babu matsala. Allah ya sa dai kar ta yi halin waccan. Don ni ko sunan waccan ba na son kira.
Wallahi mama, ni ma ko sunanta ba na son ji. Na daɗe da cire ta a cikin raina. Kuma kullum ina ƙara jin tsanarta ne a cikin raina.
Alhamdulillah. Allah ya karɓi addu'a na. Dama kullum addu'a na shine Ubangiji Allah ya raba ka da san da zai raba ka da iyayenka.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Tuba nake mama, a yafe min.
Yafewa na nawa kuma, Bello? Ai tuntuni an yafe maka. Allah Ubangiji ya maka albarka.
A lokacin yaƙin neman zaɓe, kowane ɗan takara yana kirarin cewa domin talaka yake yi.
Wasu ma ko a fosta sai kaga ana rubuta musu jagoran talakawa.
Kafin ka kira kanka jagoran talaka, ya kamata ka san wane ne talaka, kuma ta yaya ake taimakon sa.
Idan baka san wannan ba, ka tambayi gwamna Uba Sani.
Talakawa suna tare da Uba Sani. Uba Sani yana tare da talakawa.
Talakawa sun san Uba Sani. Uba Sani ya san talakawa.
Talakawa sun zaɓi Uba Sani. Uba Sani yana saka wa talakawa.
Mafiya yawan talakawa ba a birni suke ba, kuma sun dogara ne da noma.
Hatta mutanen birni sun dogara ne da abincin da mutanen ƙauye suke noma saboda muhimmancin noma.
Uba Sani ya san haka, wannan ya sa ya mai da hankali wajen wadata manoma da taki.
Gwamna Uba Sani ya yi rabon taki irin wanda ba taɓa yin shi ba a faɗin jihar Kaduna, kai da ma kowace jiha a faɗin arewacin Najeriya.
Zakaran gwajin dafin gwamnoni Uba Sani ya raba taki kimanin tirela 500 ga manoman jihar Kaduna.
Kyauta, kyauta.
Kyauta, kyauta. Sama da manoma 100,000 ne suka amfana da wannan taki.
To gashi kuma yanzu ya zama gwamnan raya karkara da birane.
Musamman noman rani, ya ba mu taki daga rani, muna ce masa mun gode. Gashi nan yau kuma an kira mu domin mu daɗa waɗannan ayyuka, muna ce masa mun gode.
Noma ya bunƙasa, amfanin gona ya ruɓanya daga yadda aka saba samu. Manoma sun wadata, da gwamna Uba Sani da manoma kowa yana farin ciki.
Wanda ke babu abin da za a ce ma gwamna da gwamnatin shi sai dai mun gode ƙwarai da gaske.
Wannan gwamna na bawan Allah ne, mai son ci gaban jihar Kaduna ne. In Allah ya so ya kamar yadda muka taru haka za mu taru nan da shekara 2 mu ƙara mishi murna na sake komawar shi in Allah ya so ya.
Shugaba mai kishin talaka na gaske shi ya fi sanin ɓangarorin da talakawa suke buƙatan a kawo musu ɗauki.
Ya raba taraktoci da sauran injinan aikin gona wa manoma masu tarin yawa.
Manoma a jihar Kaduna sun yi babban kamu.
Suna alfahari da yacce suka yi dacen gwamna.
Mata ke da gidan biki, an haɗa taron arziki, suka ce in dai suna nan gwamna baka tozarta ba.
Gwamna ba mu da ƙorafi.
Hello? Eh, sa musu 5 gig, yawwa. Su ma POS ka sa musu 2 gig, ya isa su hau wata. Eh, yara ka sa musu, ka buɗe musu hotspot.
Oke, kamfanin nan sa musu tera. Eh, sa musu wani tera yayi. Yayi. Yawwa, ha. Abincin ma ba abin ka ci cikin salama ba.
Ranka daɗe, kuɗinka.
Gashi nan.
Amma ranka daɗe, mu a nan gurin muna fama da matsalan data. Da ka siya nan nan ya ƙare, ga kuma tsada. Amma kai na kana ta raba data kamar abin za kake samu.
A baka da labarin Suna Data?
Amma ya sai hancin kamfanin?
Ai Suna Data kamfanin data ce wacce take da gaskiya da kuma sahihancin kasuwanci. Kamar yadda manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake cewa Sahihin ɗan kasuwa zai kasance tare da annabawa da shahidai da saddiƙai ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi.
Kwarai kuwa, Tirmidhi ya rawaito shi.
Safin ɗinka.
Yawa. Ku yi downloading Sunna Data a Google Play Store.
DYO Trust gidan kamshi. DYO Trust gidan kamshi za mu je. Gidan mata na kwalisa masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, CEO ta Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku na mata 'yan kwalisa. Mata, ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna saida turarukan wuta kala-kala. Muna saida su a pieces, kuma muna da turarukan wuta a farashin sari, wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna saida duk wani kayan kamshi. Muna saida kayan matan aure. A matsayin ki na mata aure, to kina buƙatar Diwa Ultra 85 gidan kamshi, domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku ɗauki nambobin wayan mu. Ga namba wayan mu na akan screen ɗin nan, ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma mana magana a WhatsApp. Muna nan da handles ɗin mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list ɗin mu yana nan akan YouTube ɗin mu ko kuma Instagram ɗin mu, ko ina akwai price list ɗin mu da za ku iya ganin kayayyakin mu, ko kuma a WhatsApp ɗin mu. Diwa Ultra 85 gidan kamshi, muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lamido Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care products, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida, kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke buƙata, ku dai ku ɗauki lambobin wayan mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari, kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata 'yan kwalisa, kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra 5 gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Ina godiya.
Wala haula wala quwwata illa billah. DYO Trust gidan kamshi.
Yau an kawo ƙarshen kunyarki ko?
Wallahi ya ga baki ɗaya ne kamar da nutse can can cikin ƙasa.
Ai idan kin nutse ma, ni ne da kaina zan sa hannuna in ciro ki daga ƙasar.
Ka san me ke faruwa ne?
Yaya, dan Allah dan Annabi ka gaya mishi, ka gaya mishi.
Ai na riga na ji me yake faruwa. Na ji daga source mai ƙarfi. Mama ta faɗa min komai.
Dan Allah?
Ƙwarai da gaske.
Kina so ki ji ya amince ne ko bai amince ba?
Wallahi Allah duk tsoro ya riga ya cika min zuciya.
Ai ki daina jin tsoro. Alƙawarin da aka karya, ke ce za ki kamo da hannunki ki riƙe shi gamgam, kuma kada ki karya.
Me hakan yake nufi?
Ha, ga ki gashi, ki tambaye shi mana.
To ina ganin bari dai in muku mai gaba ɗaya. Yaya Haris, ina neman auren ƙanwarka kuma a hannunka.
Na bashi? Ko da ke sai na yi shawara gaskiya, a ba nan da 5 months.
A yaya, ba Allah kawai ka amince. Wallahi amma baka bashi ba, ba zan iya expire. Da Allah ka bashi.
Halima, babu wata maganar, ranki ya daɗe. Halima, neman addu'ar ku kawai nake yi. Bai faru ba Halima, amma komai zai iya faruwa. Halima, duk duniya ku kaɗai nake da su.
Ke da ummata da Umma Karima da kuma abbanmu. Don Allah Halima, ku saka ni a addu'a. Da wallahi Halima, nan ma ba a so na, Sultan ne kaɗai yake so na.
Me kika musu har suka tsane ki haka?
Wai cewa suka yi wai ina da farar ƙafa, duk gidan da na shiga komai sai ya lalace.
Ke, buɗe min handsfree ɗin wayan nan. Samun murya in ji.
Wai sai na jawo gaba a cikin dangi kuma sai na haɗa uwa da ɗa. Halima, don Allah haka ne?
Ke Bintu, ƙarya suke yi. Bari in gaya miki, kaf dangina babu wanda yake da farar kafa. Ban ki ba dai sai dai dangin malam. Yawwa.
Wallahi Umma, a tsorace nake. Shi kanshi Sultan ɗin sai kin ga yadda yake magana da ni.
Umma, su ma fa dangin malam ɗin irin naki ne. Bintu, ki faɗa min me ke faruwa don Allah.
Da abin da ya fito daga bakinsa faɗa min yake yi, kuma baya ladamar komai, bai damu da ɓacin raina ba kwata-kwata. Wallahi Umma, ko rarrashi bai iya ba, wani lokacin ba iya magana gaba na faɗuwa yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sultan ɗin?
Amma abin da mamaki, ya tabbatar mana fa yana son ta har cikin zuciyarsa.
Wani abin da nake so in sani ma, tukun menene kake gidan Tafida?
Wato idan na tuna ma na taɓa neman 'yar gidan Tafida, wallahi ya ji nake wani baƙin ciki kamar ya kashe ni.
Haka ne, amma abin da nake ganin ya fi kamata yanzu, ya kamata ka gane cewa kowane ɗan adam mai laifi ne. Amma abin da ya fi kamata mu mai da hankalinmu gabaki ɗaya a kai shi ne, yaya za mu yi mu sama mai martaba farin ciki.
Ai zargi nake yi, saboda wataƙila matan Tafida sun san abin da yake kullawa na yadda za a kashe mai martaba.
Wayo Allah, wayo Allah, Allah na tuba, Allah na tuba. Ni Tafi da ni ne na aikata wannan al'amari. Wayo Allah, Allah ka yafe mun, Allah na tuba, Allah na tuba. Ya ku waɗannan 'ya'yan sarkuna masu daraja, ku yafe mun abin da na yi wa mahaifinku, dan Allah ku yafe mun. Dogarai, dan Allah ku yafe mun, wai ni Tafi da ni ne zan yi yunƙurin kashe sarki, wannan laifi ya munana.
Tafida?
Na'am.
Allah ya kwashe ma albarka, Tafida.
Allah ya wargaza ka Tafida, da kai da zuri'arka baki ɗaya, munafikin banza, munafikin wofi.
Ranka daɗe. Dan Allah dan Annabi ka ƙyale mana shi. Ka bar mana shi mu mishi hukunci irin na gidan sarauta.
Dakata. Kar ka kuskura ka ce za ka taɓa shi. Yanzu yana ƙarƙashin kulawar mu. Da ka bari doka ta yi aiki a kansa yadda ya kamata.
Allah ya tsine min ko? To ba amin ba, wallahi sai kowa ya tafi. Au sakiran au kabiran, na sanar da laifin kowa. Wallahi sai na tona.
Ga abun bugu, amma dai ba a ba mu dama ba. Wannan da ya shigo hannunmu.
Assalamu alaikum.
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidin kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars, kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurin mu.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Tambura na alfarma in yi bai cika da alfarma Alhaji Aminu Algazaru Allah.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.